Ɗazu a Facebook na ci karo da wani rubutu da wani yayi cewa ana zargin wani matashi da yin lalata da ƙanwarsa tare da yi mata ciki. Domin tunkuɗewa kansa abin kunyar da ya aikata, ya yunƙurin zuwa ya ainihin haɗa baki da wani likita wanda ba ƙwararren likita ba ne daga baya, kamar yadda za mu ji daga bakin wato kakaki na rundunar 'yan sandan jihar Kano, Abdullahi Haruna Kiyawa, likitan boge ne. A ƙoƙarinsu na su zuba mata da ciki ne wannan yarinya ta ce gagarin kunan. Sai dai a cikin kalaman Abdullahi Haruna Kiyawa bai ambaci cewa wannan yarinya kanwar shi wanda ya aikata cikin shegen ba ne. A bari mu fara sauraron jawabansu, daga baya sai mu yi ƙarin bayanin da za mu yi akan wannan abu wanda ya faru a jihar Kano.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sanda nan jihar Kano. Akwai waɗansu rahotanni da muka samu akan cewa wani likitan boge yawa wata matashiya allura ta zubar da ciki, wanda kuma bayan mata allurar ta kamu da rashin lafiya, hakan kuma ya sanadiyar wato mutuwarta. Wannan ce sa mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Muhammad Usaini Gumel, ya ba da umarni domin a gudanar da binciken kwakwaf akan wannan lamari, wanda kuma bincike kai mu ga kamuwa mutane guda biyu. Wannan matashin da kuke gani na farko, wanda ake zargin cewa da shi aka haɗa baki, budurwarsa ce kafin ta rasu. Wannan kuma shine wanda ya je bata allura, ya mata allura, sannan kuma ya bata magani, wanda ta haɗu da rashin lafiya, sannan kuma dalilin hakan aka rasa ta. To gashi dai za ku ji abin mamaki da yawa a abubuwan da muka binciko, wanda shi da kansa wannan zai muku bayani. A ba mu labari kai, me ya faru? Da ƙarfi za ka yi magana.
Bayan dai mun kai ta an yi mata alluran ne, sati 3 da yi mata alluran shine ta Allah ya mata rasuwa.
Waye mata allura?
Ga su nan, Chidera.
Na?
Chidera.
Bayan allura me ya bata?
Wani ƙwayoyi ne guda biyu su ta haɗiya.
Ta haɗiya.
Eh.
To me yasa aka yi mata allura da wannan ƙwayoyin?
To wallahi ita ce take saboda kuɗin da mata bayar aka cika mata aka je aka yi mata allura.
Na menene da menene?
Kawai dai na zubar da ciki ne take a samu mata.
Ciki da ita?
Eh.
Waye mata?
Aka tace. Ca ce wai ni ne.
Na?
Ca ce ni ne.
To waye kai ta wurin Chidera?
Ni ta zo ta samu take raka ta.
A gaban ka aka yi alluran da kuma ba da maganin?
Eh.
Wane irin, wane kalan magani ne?
A ni ban san wane kala ba ne. Kawai dai ya bata ne ta haɗiya. Ya yi mata allura shikenan.
Shi wannan likita ne?
Eh, kemis ne dai da shi, tunda ba ɗan area mu ba ne ba. Ni ban san abin da ɗinsa ba.
To, Me sunanka?
Ugu Chidera.
Eh?
Ugu Chidera.
Shekarunka nawa?
27 years.
Kai, ashe kana jin Hausa. Daga wane jiha kake?
Lambu Bank.
From which state are you?
Okay, Nsukka, Nsukka.
How long have you been in that Lambu?
This year I come.
How long?
E never tey.
How many years?
E never reach a year.
Here?
E never reach a year.
Okay, what is your business there?
My business na I dey sell chemist.
You dey sell chemist?
I dey sell chemist. I dey sell chemist. I dey sell magunguna.
Okay, you are here arrested by the police. What offense have you committed?
So I committed, I do abortion.
Yes, how do you do it? Tell us what you do to the woman.
He carry come my shop. Tell me say the girl get belle.
Who carry her?
This guy there for my
This one?
Yeah.
I'm listening. What do you do?
Now he carry am come, tell me say the girl get belle for 5 months. 5 months pregnant.
5 months.
Yeah.
I'm listening.
Now I tell say why you no wan marry the girl? Now they tell me say you no wan marry am. Now I tell him say for what happen, say you no like the girl at all. Now I tell me say, I tell say at all, I no fit carry my money go buy medicine for you. He tell me say to no wahala. Now later thing now he come bring 2,000 for me. Tell say make I go buy the medicine. Now I go buy medicine for I dey put my the way I go put my shop. Now he call me for phone. Now he tell me say I don buy the medicine. Now I tell him say yeah, I don buy the medicine. Now he don carry the girl on around 6, 7. Now he don carry the girl around 6, 7 come. Now I tell me say to I go do. So now I come carry vitamin C with PCM. Now the girl come take vitamin C, that vitamin C, come take PCM. Now I
PCM tablet or injection?
PCM injection now I give am.
Which injection?
PCM.
Where? At which part of her body?
For back, for nyash.
You injected her?
Yes, sir, for nyash.
What happened to her?
Now the girl, now he come call me, tell me say the medicine I give her, e no work. So I tell say make he marry the girl, he no wan marry the girl. Now he come cut the phone. I no hear anything. Now him brother come come with the brother, the girl come come with him, tell me say, e get one boy wey carry the girl come. I tell say yes. I tell say how much he give me. I tell say he give me 2,000 the first time.
In brief, how many injections have you given her?
Only one injection I give am.
Where is she now?
Chino.
Where is she? Where is the lady?
The lady don, I don't know. They say the lady now, they say the lady don die.
Are you a medical doctor?
Medical doctor, no, sir.
What is the level of your education?
My level of education, if doctor write a medicine, my
I say, which schools do you have attended? The school you attended?
For Barubogo.
Have you attended primary school?
Yes, sir.
Have you attended secondary school?
Yes, sir.
After secondary school, do you attended any other school?
No, sir.
Which subjects do you study in your secondary school?
I studied English, maths, biology.
What is biology?
Biology. Biology is
To ƴan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama, mun saurari waɗannan jawabai marasa daɗin ji, kuma wannan ya isa ya zama darasi ga dukkan masha'awanta waɗanda suke ganin za su iya kashe sha'awarsu ta hanyar saɓawa Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Abin da mutane suke mantawa shine, gabaki ɗayan mu bayi ne, muna gaban wani alƙali wanda shine ya halicce mu. Hukuncin Allah Subhanahu wataala ya sha bamban da hukuncin alƙalai da ka sani na duniya. Alƙalin duniya zai ma hukunci ne da biro da takarda. Zartar da hukuncin zai yiwu kuma zai iya zuwa da akasin haka. Amma Ubangiji Subhanahu wataala hukuncin sa hukunci ne kai tsaye bayan hukunci na shari'a da Allah ya saukar a ban ƙasa. Ina nufin Ubangiji Subhanahu wataala bayan hukunci na shari'a da tare da idan mutum ya zina yana da aure a jefe shi har lahira, idan ba shi da aure a masa bulala 100, wanda ya kashe rai a kashe shi, wanda ya kasa ga hukuncin sa. To fa Allah yana da nasa hukuncin da yake banta da shi, shine hukunci ta fuskar kaddara. Allah yana yin hukunci ne da kaddara, kuma kaddaran nan ta dukkan bayi a hannunsa take. Don ne nakan faɗi cewa dukkan wanda zai saba wa Allah, kafin ya saba masa ya tuna cewa zai saba wanda kaddararsa take a hannunsa ne. Dukan mu muna jin tsoron sabawa wani mutum wanda muka san cewa na mallake da tattalin arzikin mu. Misali, idan aka ce albashin ka yana fita ta hannun wani mutum, mai gidanka ne ko wani shugabanka ne a ma'aikatar da kake, to ba za ka riƙa jin tsoron saba masa sama da kowa, saboda kana ganin ɗan ƙanƙanin abu in kai masa in ya fusata zai toshe hanyar samun ka. To yaya ubangijinka wanda gaba ɗaya kaddara ka a hannunsa take? Lumfashinka yana hannunsa, ranka yana hannunsa, in ya so ya ban ma, in ya so ya karɓe. Lafiyarka tana hannunsa, in ya so ya ban ma, in ya so ya karɓe. Arzikinka yana hannunsa gaba ɗaya, in ya so ya ban baka, in ya so ya hana ka. Duk wani wanda zai baka, sai in Allah ya baka ne sai wancan ya zama sababi. To duk lokacin da zaka saba Allah, ka tuna da wannan cewa zaka saba wanda kaddara ka take hannunsa. Shi yasa rashin tuna irin wannan yasa mutane suke ganin saban Allah cinyewa ne, su zakewa saban Allah wanda zai janyo musu wahalar duniya da ta kiyama. A nan duniya galibi irin wannan alakar ba a wanyewa lafiya, sai Allah ya tona asiri, sai wata musiba babba ta biyo baya, ko dai musibar kisa, ko ta musiba ta raunatawa da lahantawa da nakastawa, ko kuma wata musiba ta fallasa da tozarta da sauran musibu wanda Allah yake jarrabar ire-iren waɗannan mutane. Da jimawa an bani labarin wani wanda saurayi ne irin wannan, shi ma ya je wa budurwarsa ciki, sai suka haɗa baki da abokinsa akan cewa aje a zub da ciki. Likita ya ce ba zai iya kai ta wani waje wanda yake nasa ba ne, sai dai su su samu inda za a zub da cikin. Suka amince, suka kai ta ɗakin abokinsa. Likita ya kawo takarda ce su sa hannu akan cewa za a yi aikin amma in ta mutu ba shi da laifi. Suka sa hannu akan wannan takarda, aka yi aiki, sai dai aka samu matsala, aikin ya zo da tangarɗa, ta mutu kamar dai irin wannan. Kwana 3 ana neman ta ba a ganta ba. Ana ta cigiya, wata rana mahaifinta ya fito zai yi alwala, zai yi sallah da sallah magariba. Kawai sai gani yayi mutane biyu sun zo da akan mashin da mace ɗaya a tsakiya. An jefo macen ƙasa kamar buhu tim ta faɗi, sannan suka juya da gudu akan babur. Yana duba wannan mace da aka jefo sai fahimci yarsa ce. Dandanan ya bi su yana ihu, na kan babur ɗin ya gudu, amma wanda yake aka goyo bai iya hawa babur ɗin ba, ya gudu ya bar shi. To fa nan mutane suka yi masa ƙofar rago aka kama shi, tunda an kama shi ɗayan ma dole zai zo hannu. Ana dubawa aka ga gawar ita wannan yarinya ce, suka yadda. To ku duba ku ga yadda wannan al'amari ya kasance, shi ma ɗin da ya jihar Kano hakan ta faru. Da wannan ne muke nasiha ga mahukunta na jihar Kano.
Tun daga kan mai girma gwamnan jihar Kano, alƙalai da dukkan mahukunta waɗanda alhakin zartar da hukunci yake a kansu, su sani cewa Allah zai tsaye da su ranar gobe alƙiyama ya tambaye su akan dukkan wani rai da aka salwantar, akan dukkan wata mace da aka tozarta mutuncinta ta hanyar zina da ita ko yi mata fyaɗe, dukkan wata alfasha da za a aikata, zub da jini ne, zinace-zinace ne, luwaɗi ne, maɗigo ne, da dukkan sauran miyagun laifuka da Allah yake fushi da aikata su, to fa Allah zai tambayi waɗannan mahukuntan akan waɗannan laifuka. Muna ƙara jinjina ga hukumar Hisba bisa ƙoƙarin da take yi na yaƙi da irin waɗannan abubuwa. Sai dai kash, hukumar Hisba tana fuskantar cin sabula daga maƙiyanta na ciki da na waje, yayin da hukuma har yanzu bata ba hukumar Hisba ƙarfi irin wanda 'yan sanda suke da shi ba. Da haka muna kira ga mahukuntan jihar Kano su sani cewa gyara al'umma bai taƙaita a hannun Hisba ba, ya haɗa da dukkan wata hukuma ta tsaro ko akasin haka wacce Allah ya ɗora mata nauyin haƙƙi na al'umma a kanta. Da haka ƙyale irin waɗannan laifuka suna ci gaba da faruwa, ko a kama masu laifukan a yi musu hukunci mai sauƙi, hukuncin da ba zai zama darasi a kansu balle zama ga waninsu, to fa zai sa ɓarna ta ta'azzara, ta yaɗuwa, sharri ya game kowa da kowa, har a waye gari wataƙila ana iya ba da misali da jihar wajen yawaita sharri. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.